Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga kanan labaran. Hukumar zaɓe a Najeriya INEC ta sanar da ranar da za ta rufe rajistar katin zaɓe na dindindin a ƙasar baki ɗaya. Wasu mayaƙan Boko Haram sun wato miƙa wuya ga rundunar sojin Najeriya. 'Yan sanda sun kama matar wani kasurgumin ɗan bindiga wanda ta karɓo kuɗi domin siyo makamai. 'Yan bindiga sun kai hari wani babban asibiti tare da sace wasu ma'aikatan lafiya da jikkata wasu. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 21 ga watan Zulhijja shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan bakwai shekara ta 2021 miladiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta sanar da ranar da za ta rufe rijistar katin zaɓe na dindindin a ƙasar baki ɗaya. Shugaban hukumar ne ya ayyana haka, wato ya ayyana ranar 30 ga watan Yuni na shekara ta 2022 don dakatar da yin rajistar katin zaɓe da aka fara a ranar 29 ga watan Yuni na shekarar da muke ciki. Bayan dakatarwar, hukumar za ta mayar da hankali ne don kammala aikin rajistar tare da miƙawa ga masu ita domin tunkarar zaɓen shekara ta 2023. Haka kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta gamsu da sabon tsarin da ta fito da shi wanda ake rajistar katin zaɓe a yanar gizo. Shugaban hukumar a Najeriya Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan bayan da ya jagoranci wasu mambobin hukumar zuwa wajen yin rajistar zaɓe a helikwatar hukumar zaɓe da ke Abuja. Farfesa Yakubu ya ce wannan ya isa misali ganin yadda suka tarar wajen babu cunkoson jama'a. Hukumar ta ce ta fito da sabon tsarin ne domin rage cunkoson jama'a a wuraren yin rajistar zaɓe, wato rajistar katin zaɓe da aka tanada. Aƙalla mayaƙan Boko Haram takwas da iyalansu ne suka miƙa wuya ga rundunar sojin Najeriya a jihar Borno. Kakakin rundunar sojin Birgediya Janar Onyema Nwachukwu shine ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce mutanen mayaƙan Boko Haram su takwas da mata 10 sai yara 22 suka miƙa wuya a garin wato Ruwaza da ke ƙaramar hukumar Bama ta jihar Borno. Dakarun Operation Haɗin Kai ƙarƙashin Bataliya ta 202 ne suka karɓi mayaƙan bayan sun miƙa wuya a garin. Haka kuma akwai wasu 'yan Boko Haram 20 da iyalansu waɗanda suka miƙa wuya a garin Mbewa su ma a ƙaramar hukumar Bama ta jihar Borno. Tun a baya rundunar sojin Najeriya ta buɗe ƙofa ga mayaƙan Boko Haram da suke son su tuba don miƙa wuya, wanda ta ce suna da wannan damar. Jihar Borno ta shafe sama da shekaru 10 tana fuskantar rikicin Boko Haram, wadda ya yi sanadiyar rasa rayukan dubban mutane tare da raba wasu da matsugunansu. Rahama A. Ibrahim, jaruma mai tasowa a masana'antar shirya fina-finan Hausa, ta bayyana yadda fina-finan Hausa suka ja ra'ayinta zuwa shiga addinin Musulunci. Rahama Ibrahim, wadda a baya ake kiranta da suna Judith, ta ce fina-finan Hausa ne suka wa'azantar da ita har ta shiga addinin Musulunci kuma har ta ga dacewar shiga masana'antar don ba da gudunmawarta. Ta bayyana haka ne a cikin shirin dandalin Kannywood wanda aka tattauna da ita a Matashiya TV.
Gaskiya dai a farkon tasowa na ni ba musulma ba ce. Kasancewar na kalli wasu fina-finai daga cikin fim ɗin Hausa da ake yi kuma na addini, su ne suka ban sha'awa har na shiga musuluncin, kuma ya ƙara ban sha'awa na shigo wannan masana'antar domin nima da ba da irin gudunmawa ta. Akwai Ana Muslim, akwai Ahlul Kitab, akwai Ga Duhu Ga Haske, sannan kuma Ashabul Kahfi. Domin har na koma gurin malamin na ce masa, "Malam, zan fita addinin nan, me ake faɗa a fita?" Sai irin ya min tsawatarwa, ya kuma ce min wannan shine iya abin da zaki samu a duniya, wannan kalubalen shine ribanki. Ya ce min ko da ka ce manomi ne, sai ki samu yayi shuka Ruwa bai faɗo ba ya ƙara komawa gobe. Shine ƙalubalen rayuwa. Yace idan har Allah bai jarabce ki da wannan abun ba, ta ya za a yi ki gane addinin yana da mahimmanci kuma yana da ƙarfi? Tunda na shiga musuluncin ba wai na tara irin an tara jama'a ban, nace masa ni ban son a tara jama'a saboda abu ne zan yi tsakanina da Allah. Saboda ni gaskiya na taso a Christian family ne, irin fim ɗin Hausa ba shi da wani value a gidanmu gaskiya. Ina kallo da ke akwai quotation da ake a cikin Qur'ani, sannan kuma mu gidanmu gaskiya malamai ne na addinin Christianity. So akwai Qur'ani na Hausa da na Turanci, kasancewan ba mu san Larabci ba, ba mu jinsa. Aka yi quotation a cikin Qur'ani, kasancewan ina da shi, sai na buɗe na gani, sai na comparing da abin da yake cikin Bible.
Na'am. Na'am.
To a haka dai a haka har irin na wa'azantu abin ya gamsar da ni. Na je na samu wani malami a unguwarmu na masa bayani ga abin da nake so na shiga musulunci. Shi farko ma bai yadda ba. Turu wa'azin da nake ji a wannan fina-finan ya wa'azantar da ni na shiga musulunci. Na ce to bari ni ma na zo na ba da gudunmawa na faɗi abin da shi fim ɗin ya min karan kansa, saboda sanadiyar sani na shiga addinin musulunci. Sunana Judith A. Ibrahim.
A da kenan.
A da.
Yanzu kuma?
Rahama A. Ibrahim. An haife ni a cikin garin Kumo. Na yi makaranta a matakin primary school.
Eh, Kumo a ina kenan?
A jihar Gombe. Mahaifiyata ba ta son kwata-kwata labarin in da ta fahimci na shiga addinin, ta shiga tashin hankali mai tsanani har take ikirarin ma idan har ban fita addinin ba za ta kashe kanta.
Jarumar ta yi kira ga masu shirya fina-finan Hausa da su mayar da hankali wajen yin fina-finan da suka danganci addini kai tsaye. Za ku iya kallon cikakken shirin a shafinmu na YouTube mai suna Mujallar Matashiya daga gobe Lahadi. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Haka zalika kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku bayyana mana ra'ayoyinku, wato ko ku bayyana mana labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To barkanmu da dawowa. Hukumar Hisba a jihar Kano ta kama wani mai suna Yahaya Zakari, mazaunin unguwar Sabuwar Gandu, bisa zargin yin lalata da 'yan mata. Ana zargin Yahaya Zakari da fakewa da siyar da magunguna a wani shago tare da yin lalata da 'yan mata a gidansa. Wanda ake zargin na kai mata wani gida wanda babu mutane a ciki, ko kuma ya yi amfani da kemis ɗinsa sannan ya yi baɗala a ciki. Dakarun Hisba sun kama wanda ake zargi tare da wata, kuma tuni ya amsa laifinsa.
Tuni aka ci gaba da gudanar da bincike akan lamarin tare da ƙoƙarin gayyato iyayen yarinyar da aka kama don ji wato daga ɓangaren su. Kwamandan hukumar Ustaz Harun Ibn Sina ya shawarci iyaye da su dinga sa ido akan kai kawo 'ya'yansu, musamman mata, a irin wannan lokaci. A cewar kwamandan, ba wannan ne karo na farko da hukumar ta taɓa samun mutane masu kanti ko shagunan magunguna da irin wannan laifin ba. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta yi holan masu laifi daban-daban, ciki har da wata mata wadda mata ce ga wani kasurgumin ɗan bindiga a jihar. An kama Aisha Nura yayin da take ƙoƙarin hawa babur ɗin acaɓa bayan samun bayanan sirri a kanta. Aisha mata ce ga wani mai suna Alhaji Murnai, kasurgumin mai garkuwa da mutane a jihar Katsina. Bayan kama ta, an same ta da wasu kuɗaɗe har naira miliyan 200, wato 2,405,000, wanda ta karɓo daga hannun wasu 'yan bindiga a jihar Kaduna don kai wa mijinta wanda zai siyo musu makamai. Ta karɓo wa mijinta kuɗin ne don siyan makamai a Katsina. Kakakin 'yan sandan jihar SP Gambo Isa ya tabbatar da cewar sun kama matar ne a ranar Lahadi 25 ga watan da muke ciki bayan samun bayanan sirri a kanta. Haka kuma rundunar ta kama wasu maza guda biyu, wato guda biyar, da ake zargi da yi wa wani yaro fyaɗe a jihar Katsina. Kakakin ya ƙara da cewa dukkanin mutanen da ake zargi ana ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Wasu 'yan bindiga a jihar Zamfara sun kai hari babban asibiti tare da sace wasu mutane a ranar Juma'a, wato a ranar Alhamis wayewar Juma'a ne 'yan bindigan suka kai harin babban asibiti da ke Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar Maruta, jihar Zamfara. A safiyar yau Asabar, shugaban ƙungiyar likitoci a ƙasa reshen jihar Zamfara ya tabbatar da faruwar lamarin yayin zantawarsa da manema labarai a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Ya ce 'yan bindigar sun yi yunƙurin sace wasu manyan likitoci a asibitin, sai dai ba su samu nasarar ba, sai suka sace wasu ma'aikatan lafiya guda biyu tare da jikkata wasu. Haka kuma a yayin harin sun raunata wasu ma'aikatan lafiya a asibitin, kamar yadda shugaban ƙungiyar ya bayyana. Shugaban ya ce ma'aikatan lafiyar da aka jikkata mata ne. Har lokacin da muke kammala wannan labari, babu tabbacin hakan daga ɓangaren jami'an 'yan sandan jihar dangane da kai harin. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labarai na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki baki ɗaya, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.